بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke kasancewa tare da malami wanda yake mana bahasi a cikin shiri din, wato Sheikh Muhammad Ali Akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. Masu kallon masu girma, idan dai ba ku manta ba, har yanzu muna nan a cikin maudu'in mu mai magana akan wato zagi a mahangar musulunci, inda malam ya shiga cikin bahasi abin da ya shafi bahasi na ruwayoyi bayan da abubuwan da suka gabata na baya. To insha Allah malam zai dora mana a cikin wannan bahasi. Akramakallah, a kusan dai muna cikin abin da ya shafi bahasi ne na ruwayoyi dangane da ainihin shi wannan maudu'i din. To muna fatan malam insha Allah zai amfani da wannan dama ya ƙara wato ilmantar da mu waɗannan bahasosi. Muna godiya sosai.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamar al anwar شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan mahalli, a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna nan a cikin maudu'u na abin da ya shafi zagi a mahanga ta musulunci. To bayanai sun gabata bakin gwargwado akan abin da muka ɗan yi tsokaci a zamamaki da suka gabata ɗin. Kuma muna cikin bayani ne akan cewa mun kawo mana waɗansu ruwayoyi da suka tabbata a cikin littattafan su 'yan uwan mu Ahlus sunna, inda halifa na biyu ya faɗi wata kalma wacce take wato ba ta daɗin ji game da sha'ani na wato Manzo Muhammad ɗan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da yake hali na abin da ya shafi wato matsanancin rashin lafiya. Wanda abin da shi halifa na biyu ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ba da umarni da cewa ku kawo mana alƙalami da takarda in rubuta maku rubutu, wanda in har na rubuta shi wannan rubutu ɗin, to har abadan abada ba za ku wato taɓa ɓacewa a bayan bayana ba, matuƙar kuka yi riko da abin da zan rubuta maku. To a wannan lokacin ne sai shi halifa na biyu Umar, wato ɗan Khattab kenan, ko in ce Umar Ibn al-Khattab, ya ce da manzan Allah, mai ake cewa wato ciwo ne, wal iyazu billah, kamar zogin ciwo ne ya sa manzan Allah ita wannan magana ɗin. Saboda kenan ba buƙatar sai an kawo mashi wannan takarda da alƙalami. Kawai abin da ake da buƙata shine kawai mu taƙaita da abin da ya shafi shine Alƙur'ani mai girma, kamar yadda shi halifa na biyu kenan ya faɗa. Muka ce a bahasinmu na abin da ya shafi wato zagi, mun fara yanzu ɗabbaka karatu ɗin ne akan wato ta'arifat da muka kawo na shi ainihin zagi, me ake nufi da zagi, an lura ko? To sai muka ɗauko wannan muka ce to shi wannan menene za a ce masa a irin wannan wuri ɗin? Ma'ana wanda ya gaya manzon Allah irin wannan magana ɗin cewa misali yana son batun wal iyaz billah ko zugi ne na mutuwa, to shi wanda ya faɗa manzan Allah irin waɗannan maganganu ɗin kamar yadda ya tabbata a cikin littafin yan uwan Ahlus sunna, shi kuma yanzu me ma manzan Allah kenan? Shi wannan zagi ne ko kuwa ba zagi ba ne ba?
Muka ce masu kallon mu su za su yi hukunci. To a cikin wannan jariyan din muke, muna cikin wannan yanayi din ne sai ya zama wato muka dan tsaida bahasi saboda waɗansu al'amura da suka gitta.
Haka yake.
So a yau, Malam Jamilu, ina ɗauke da wani wato mai ake cewa wani bayani wanda yana da alaƙa da shi ainihin bahasin da namu, wato ci gaba ne insha Allahul azim. Amma kamar yadda na sha faɗa, al'afu, kafin wato mu shiga cikin ainihin shi bahasi, na sha faɗan cewa idan zan kawo littafi ko kuma zan fassara abin da ke cikin littafi, masu kallon mu mun san cewa akwai malamai, akwai kuma ɗalibai irina. Duka wanda yake da mulahaza akan abin da za mu kawo a kai na cewa ko an fassara abin ba daidai ba, ko kuma inda ka faɗa abin babu shi a cikin wannan littafi ɗin, to na faɗa, na ba da dama cewa shirye muke da mu karɓi waɗannan gyararraki ɗin akan abin da wato muka faɗa wanda yake ba daidai ba bisa kuskure misali.
Wannan haka yake.
Mun sha faɗan wannan, to kuma yanzu ma na faɗa. In kuma abin daidai ne muka faɗa, so abin da muke roƙo ga waɗanda suke su masu kallon mu, musamman tun da addini muka ce muke son wato ya zamanto mun tafi akan koyarwansa, to kada mu sa wato abin da ya shafi ta'assubanci ko son zuciya, allura ko kuma ya zamanto an sa wal iyaz billah kamar zage-zage ko cin mutunci ko abin da ya kama da wannan. Wannan ajizanci ne na ɗaya kenan. Na biyu, wannan ba tarbiyyan musulunci ba ce ba cewa misali idan kana neman dalili sai aka baka dalili ko aka ƙure ka da dalili sai kai zagi. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce ba. Tarbiyyar musulunci shine in kaga dalili kawai ka sa hannu biyu ka karɓa ka ce eh, a nan na amfana kuma zan yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da na fahimta. Wannan shine tarbiyyar addini, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba kuma a'a ba zan bi ba saboda su wani suka faɗa. An lura ko? Wannan shi ma duk bai daga cikin abin da ya shafi tarbiyya na karatu ko tarbiyya na neman ilimi. Shi mai neman ilimi kan nemi menene ke daidai. Abin da yake daidai yake ɗauka, baya kallon cewa wannan abin wato wurin wazo a menene ke daidai, shin abin da aka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. In daidai ne bai saba wa Alkur'ani ba, bai saba wa sunna sharifa ta manzo ba, in daidai aka faɗa sai ka karɓa, ka yi amfani da shi a matsayin cewa daidai ne. In kuma ba daidai ba ne dama to ka san cewa yanzu ba daidai, sai shikenan sai ka bar kayan a gefe.
Haka yake.
To akwai wani malami daga cikin manyan-manyan malamai na yan uwan Ahlus sunna ya yi magana akan ainihin sahabbai. Kuma me yasa na kawo bayanin sa? Saboda kamar yadda muka fara bahasin tun farko, mun ɗauko bahasin ne da nufin cewa shi'anci baya zagi. Masu shafawa shi'anci da 'yan shi'a kashin kaji cewa 'yan shi'a suna zagi, to lalle al'amarin ba haka yake ba. Mu ba ma zagi, ba ma zagi, saboda abin da ake goga mana shine cewa wato masu zagin sahabbai da'iman wa abada, abin da ake gaya mana kenan, masu zagin sahabbai, wal iyaz billah. Muka ce kuma muna ta korewa, mu ba ma zagin sahabbai. To wannan ɓangaren ne kasantuwar su maƙiya sun shafa mana wannan wato kashin kaji na cewa muna zagin sahabbai, sai muka ce to wai me zai hana mu yi bahasin akan ainihin wannan zagi din, da kuma muga cewa suwa suka fara zagin ainihin su sahabbai din.
Haka ne.
Kuma ya tabbata a cikin wato yanzu misali mun ga cewa ruwayan da muka karanta mana inda wato shi halifa na biyu yake wato gaya manzo Allah maganganu akan cewa a'a, ba za a kawo takardan ba. Manzo Allah ya ba da umarni ya ce a'a, ba za a kawo ba. Shi wannan me za ku mishi hukunci akai? A bisa ta'arifin
Da kuma ainihin kalmar da ya siffanta shi annabin.
ya yi amfani da ita. Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Wannan ta janibi kenan. Ta wannan janibin nake so in kawo shi wannan littafi din masu kallon mu su bibiya suna karantawa shine saboda wato malami na farko wanda yake wato babban malami a duniyar mu, a duniyar yan uwan mu Ahlus sunna, sananne ne, ma'arufi ne, kuma a cikin littafin sai kawo wannan maganganu din. To zan karanta wannan bayani din, sannan kuma sai in kawo wata ka'ida a cikin shi ma wannan littafi din. In na karanta wannan ka'ida din sai zamanto kenan kuma duk bahasin da za mu kawo a kai sai muka cewa to shin wannan ƙa'ida da muka karanta mana a cikin littafin yan uwan Ahlus sunna, shin za mu iya ɗabbaka ta a dukkan abin da zai biyo baya ko kuwa a'a? Masu kallo sai su biyo mu.
Haka ne.
Ba ma buƙatan gaggawa ko sauri ko hayaniya ko rigima. Abin da ya dame mu shine dalili. Bahasin da muke a nan wurin dalili ya dame mu. In mun samu wato dalilan da suka fi waɗannan ƙarfi, shirye muke da mu aje waɗannan mu ɗauki waɗanda suka fi ƙarfi, saboda shine hadafin mu dama.
Ana iya haska mana shi wannan littafi ɗin mai suna Sharhul Maqasidi fi Ilmil Kalami na wato Sa'aduddin ne At-Taftazani, ba Shafi'i ne, dan mazhaban Shafi'iyya ne. Gashi nan wurin, ka gani ko? A Shafi'i.
Sosai, gashi nan an rubuta.
Yawwa, yayi wafati a shekara ta 793. Waɗansu sun rubuta a cikin waɗansu nusakh ɗin cewa yayi wafati a shekara ta 791.
To, an samu saɓanin.
Amma da shi wannan da 93 ya rubuta a nan wurin. Ina aka yi wato ta haƙiƙin littafin? Shine na mai ake cewa wal muhaqqiq, shine mai ake cewa annashiru a Darul Ma'arif Nu'maniyya. Shekaran da aka yaɗa shi wannan littafi shekara ta 1401 na hijira, wanda ya daidai da shekara ta
Da ɗaya. 981.
1981 na miladiya. Ahsantum. A ina ne aka yaɗa shi wannan littafi? A wace ƙasa ce? Gashi nan ya rubuta Pakistan. Abin nufi ƙasan Pakistan aka yaɗa shi wannan littafi ɗin. Juz'insa biyu ne kacal. A cikin juz'i na biyu ɗin, shafi na 306 har zuwa shafi na 307, ya yi magana akan su wane ne sahabbai. Wannan mutumin ɗan mazhaban Shafi'iyya ne. Ina ƙara ta'akidi. Me yasa nake ta'akidi? Saboda abin da zai biyo bayan na karanta abin zan karanta. Ɗan mazhaban Shafi'iyya ne, amma za mu ga me ya faɗa akan ainihin su sahabbai. Su waye su waɗannan sahabbai? Ina so in faɗi wannan ne saboda me? Saboda wato kada ku ce misali yanzu 'yan Shi'a sun zagi sahabbai. Yanzu dai gashi malamin ku ne, ku ga me ya faɗa a kansu. Na farko kenan. Sannan sai mu kawo can ka'ida, sai mu kawo kuma duk abin da za mu ta kawo akan wannan ka'ida, mu ga me za mu ba da hukunci akai. Masu kallon mu, sai zama kun rubuta kun aji da kyau. Abin da muka faɗa cikin littafi, in daidai ne sai ku yi mana hukunci, in ba daidai ba ne ba to yanzu masha Allah sai ku bar gyara. A haska mana littafi ɗin a cikin shafin da muka faɗa na biyu ɗin nan, ga abin da yake cewa: inna ma waƙa a baina sahabati. A biye mu da kyau masu karatu, musamman yan uwanmu wato ahli suna malamai daga ciki da kuma ɗalibai, ga abin da yake cewa: inna ma waqa'a baina sahabati minal muharabat. Kaji ko Malam Jamilu? Minal muharabat wal mushajarat ala alwajhi almasturi fi kutub at-tawarikh wal mazkuri ala al-alsinat as-suqat yadullu bizahirihi ala anna ba'dahum, shuf, ala anna ba'dahum qad hada an tariq al-haqqi wa balaga hadd az-zulmi wal madha wal fisqa, la hawla, حد ماذا؟
To.
الظلم والفسق، وكان البائس له الحقد والعناد والحسد واللداد، وطلب أي شيء؟ وطلب الملك والرئاسة والميل إلى اللذات والشهوات، إذ ليس كل ماذا؟ إذ ليس كل صحابي معصوما، ولا كل ماذا؟ من لقي النبي صلى الله عليه وسلم كمن ربوتا بالخير موسوما، إلا أن العلماء لحسن ظنهم بأصحاب الرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكروا لها محامل وتأويلات بها تليق، وذهبوا إلى أي شيء؟ سوما لمن كنا، وذهبوا إلى أنهم محفوظون أما يوجب التضليل والتفسيق صونا لعقائد المسلمين عن الزيغ والضلالة في حق كبار، شوف، في حق كبار الصحابة، لا سيما المهاجرين منهم والأنصار والمبشرين بالثواب في دار القرار.
الصحابة. Waki.
Akwai ƙarshen bayanin can ƙasa, amma wannan ya wadatar da ni. Wannan ya ishe ni a matsayin mahallin shahid. Masu kallon mu, sai ku biyo yanzu mu tarjama me ke cikin wannan littafi din. Yana cewa inna ma waqa'a baina sahabati, abin da ya auku tsakanin sahabbai. Ku biyo mu tarjama, in ba daidai ba ne ku gyara tarjama din. Inna ma waqa'a baina sahabati, abin da ya auku a tsakanin sahabbai na me ya fara tsakanin su? Minal muharabati, faɗace faɗace a tsakanin junansu, yaƙe yaƙe, muharabat. Da me kuma?
Wato yaƙin ma ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba, tsakanin suwa?
Kuma a Tsakankaninsu.
Sahabbai, tsakanin suwa? Sahabbai. Wal mushajarat, Mi kacce na ce tsakankanin junansu, mushajara, jayayya. Alal wajhil masturi fi kutub tawarikh, kamar yadda ke akan fuskan abin da yake rubuce a cikin littattafan tarihi. Zama ku bayani in ji shi. Yake cewa wal mazkur, da abin da yake mai ambace, ala alsinati thiqat, akan harsunan mutanen da ba sa ƙarya, amintattun mutane, abin da suka faɗa akan ainihin susuwa sahabbai. Ya dullu, wannan yana mana ishara akan cewa bi zahirihi, zahirin abin da ke cikin waɗannan littattafan na tarihi da zahirin abin da ke akan harsunan amintattun malamai, bi zahirihi ala anna ba'dahum, akan cewa sashe daga cikin su sahabbai, shuf, ala anna ba'dahum, sashe daga cikin su sahabbai, qad hada an tariqal haqq, sashe daga cikin su sun yi me? Sun kauce, sun ratse daga hanyar gaskiya, in jiwa malamin sunna ma'arufi bashafi'i Sa'aduddin At-Taftazani. Ukarrir, zan maimaita inda ke cewa ala anna ba'dahum, yani ba'da sahaba, ala anna ba'dahum qad hada an tariqil haqq. Wasu daga cikin sahabbai, babu ko shakka, idan muka yi la'akari da abin da ke cikin littattafan tarihi, muka yi la'akari da abin da ke wato a harsuna na amintattun malamai, za mu ga cewa lallai zahirin waɗannan wato abubuwa ɗin shine cewa wasu daga cikin sahabbai sun kauce daga kan hanyar gaskiya. To idan an kauce daga kan hanyar gaskiya, hanyar mi kenan? Ta biyu ɗin ga ta gaskiya, ta biyu mi za ta zama?
Za ta zama wacce ba ta gaskiya ba kenan, ta ɓata.
To cewa mi? Ala anna madha ba'd as-sahaba madha qad hada an tariq al-haqqi wa balaga madha hadda zulmi. Wasunsu sun kai ma mataki na me? Su azzalimai ne, zalunci, wal fisqi, kamar yadda faɗa.
To.
Sun ma kai a matsayin na me? Su fasikai ne. A ina nake karanta muku wannan? A cikin littattafan yan uwan Ahlus sunna. Ba mu kammala ba. Wa kana al-ba'isu lahu, abin da yasa suka shiga cikin wannan yanayi din har suka kai wannan mataki na kaucewa daga kan hanyar gaskiya, da kuma har suka kai a matsayin suna aikata zalunci, suna aikata fasikanci, wannan dalili shine mai haƙiɗi ne a tsakanin suwa junansu, da inadi, ƙiyayya, da hassada, da alludad. Ladad shine yafi ƙiyayya sosai, kamar ludad shine wato tsananin ƙiyayya, da neman mulki, da shugabanci, da karkata zuwa abin da ya shafi wato malazzat allurko, da shawace shawace. Wannan tassa suka kai wannan mataki din. Su suwa? Su sahabbai. Me matakin da suka gare shi? Wasu suka ratse, suka wato karkace, suka saki hanya daga mi?
Saki hanya.
Hanyar gaskiya. Har ma suka kai mataki azzalumai, suka kai mataki na azzalumai, suka kai mataki na wal iyaz billah fasikai.
Wasu suka zama azzalumai.
In jiwa? In ji malamin sunna.
Kuma shi ma ya gina ne, ba wai ya faɗa ne akan ra'ayin kansa ba.
Sai da ya kawo wani bayani mai kyau, ya ce mi? Ya ce mi? Fi kutub tawarihi wal mazkuri ala alsinati madha athiqat. Wannan magana tana da wannan.
Ya yi shimfiɗa.
Inna ma waƙa baina sahabati min al muharabat. Ya kamata ya tsaya wurin, sai ga ba ma waya yaƙi yaƙi mana wal mushajarat alal wajhi al mastur. A ina yake rubuce? Fi kutub tawarikh, a cikin littafai ma na tarihi ne, ba wai littafi kwara ɗaya ba. Yace iz laysa kullu ma za sahabin ma'suman, ba zai bace dukkan sahabbai ma'asumai ne. Wala kullu ma za mallaqi ma za annabi sallallahu alaihi wa sallam ma za shine bil khairi ma za mawsuman, yake sunan shi a matsayin sahabi. Anan shin wannan ibara da nake karanta, ban sani ba, shin shi mai wannan littafin menene yanzu wannan ma'ana nan me ya faɗa kan sahabbai? Ni yanzu ka gaya min me na faɗa, me na ƙara, ko me na daɗa, ko me na rage. Malamin sunna ne ma'arufi, bal ma malamin aqaidu ne a ash'aranci, malamin ilmul kalam ne, Sa'aduddin Taftazani ma'aruf ne. Ya ce mi? Illa annal ulama, sai da su malamai, li husni zannihim, saboda kyakkyawan zatansu da suwa? Bi ashabi rasulullah, saboda kyakkyawan zato da suke da shi da wa? Sahabban manzon Allah. Zakaru, su malaman sai suka ambata mi? Laha mahamil wa ta'awilat biha taliq. Sai suka faɗo wato waɗansu tawiloli Tawilolin da suke so a kautar da wancan me zaluncin da suka yi, a kautar da wancan kaucewa da suka yi daga hanya, a kautar da wancan wato me ake cewa zalunci da suka kasance suna aikatawa. Su malamai saboda kyakkyawan zaton su da sahabban manzon Allah sai su kawo tawiloli wanda waɗannan tawiloli ɗin amfani su ne, amfani su goge wancan zaluncin da ya kasance a tsakanin su sahabbai suna yi wa junansu.
To amma a nan gurin da ya ɗan rangwanta ne kenan ya ambaci abin da tawili kenan ko?
Shi yasa ce shi ma kan shi bayan da za yi ne, bayan da za yi. Ai abin da sa akwai can ƙasa nake cewa akwai sauran bayani, amma ni nan ne mahallin shaɗi na.
Mm.
Ƙasan wala Allah in wani munasaba ya kama zan kawo shi, saboda wannan ne ya dame ni. Mahamil ya ce wata awilat bi hata liquma zahabu ila annahum mahfuzun. Su sahabbai abin a kiyaye su ne, ka a faɗi mi aibobinsu, kar a ce sun kauce daga hanya, kar a ce sun bar gaskiya, kar a ce sun yi zalunci, kar a ce sun yi fasikanci. Mahfuzuna amma yujibu tadlil, za a kawo abubuwan da zai kiyaye mutuncinsu ta yanda kada in an taɓa su wannan zai haifar da mi cewa sun ɓaci. Wattafsiq, wannan zai haifar da zamto sun zamanto mi sun aikata fasikanci. To a kawo waɗannan mahamil ɗin, a kawo waɗannan ta'awilat ɗin wanda za su magance wannan abin.
Mm.
In kawai ba a kawo su ba, to lalle akwai mi fasikai daga cikinsu, lalle akwai mi batattu daga cikinsu, in ji shi.
Eh. Wato malamai suna ƙoƙarin yadda za a kakkauce waɗannan abubuwa ɗin.
Eh na'am, saunan shuf saunan, saboda kariya li aqaidil muslimina, saboda wato ka aqidar musulmi ta yi mi ta samu mi matsala, ana zaigi, kar ta kauce daga abin da ke daidai wa dalala.
Kada ta yi rawa. Mm.
Daga nan sai ki fi haƙ, amma ana zaigi, amma za sai ce ana zaigi wa dalalati fi haqqi kibar sahaba. Wannan shine mahallin shahid. Wato kaga ashe kenan yanzu a ɓoye abin da ya auku a tsakanin su sahabbai ɗin, kada a faɗa. In an faɗa za a gano a cikin su akwai wanda suke batattu fa, akwai waɗanda suke fasikai, akwai wanda suke sun yi mi zalunci.
Mm.
Amma saboda mi? Saboda wato a ba su kariya tunda su sahabban manzan Allah ne, kada wannan in aka faɗe sa zai haifar da wato a taɓa manya-manyan jazakumullahu khairan.
Sahabbai.
A ce manya-manyan sahabbai sun yi mi? Sun kauce daga hanya. A ce manya-manyan sahabbai sun yi mi? Sun yi zalunci. A ce manya-manyan sahabbai sun yi mi? Sun yi fasikanci. Shi da kansa ya rubuta. Illa annahum mahfuzuna amma yujibu at-tadlil wa at-tafsiq saunan li aqaid al-muslimina an az-zayghi wa ad-dalalati fi haqqi kibari madha? Fi haqqi kibari sahabati.
As-sahaba.
Sai ce mi? La siyama suwa al-muhajirin minhum, musamman ma wanda suka hijira tare da manzo Allah daga Makka zuwa Madina. Daga su sai suwa wala ansar, daga su kuma sai suwa mubashirin bis thawab fi daril qarar, wadanda suke kiransu da wato mubashirin bil janna.
Mm.
So kaga wannan shimfiɗa din da shi wato mai littafi na at-tafta, mai ake cewa mai littafi na sharhul maqasid wato at-Taftazani ya faɗa a nan, to ban sani ba su ƴan uwan malamai wato suke wato ƴan uwan ahli sunna, ban san ko sun ga wannan bayanin ko ba su gani ba, Allahu alim, ban sani ba.
Mm.
Amma dai in har ba a kiyaye wani abu wanda shafi wato mutuncin su sahabbai, ya nuna cewa abin da ya faɗa cewa cikinsa akwai me, akwai wanda yake azzalimi, akwai wanda yake fasiki, akwai wanda yake menene kuma cewa ma ya ma kauce daga hanyar kan gaskiya, in ji shi.
Mm.
Amma lalle muharaba ta yaƙe-yaƙe ya yi mi sun auku a tsakaninsu, mushajarat sun yi mi sun auku tsakankanin junansu.
Sun auku.
Kuma wannan shimfiɗan da muka kawo za ta ba mu damar mu waɗannan mu gano me wannan yaƙe-yaƙen.
To.
Nan ne muke suma wannan.
To.
Wannan yaƙe-yaƙen mu za mu kawo su, muga inda sahabi yake ce ma ɗan uwansa sahabi kai munafiki ne, kai azzalimi ne, kai kaza ne, za mu gani.
Mm. To. Eh, wato ba za a.
A'a, to ai idan muka rufa malamin shi da suke cewa muna zagin sahabbai, muna so ne mu ce mu ba ma zagin sahabbai, sahabbai suka fara zagin junansu. Sannan kuma mu asasan da ma har ila yau muka haza ba ma zagi. In dai bai ma'anan da muka faɗa ne a baya na ta'arifat ɗin zagi ba ma yi.
Mm.
Wanda yake zagi yanzu gashi nan wannan shi sai a ce mishi yayi yanzu.
Illa iyaka dai ƙila laifin shine wannan zaƙulowar da ake ga abubuwan nan a cikin littafi.
To Malam Jamilu, idan ba a rubuta mu ai mu gani muka yi a rubuta, shi sa muka ɗauko muke karanta. Yanzu misali shi wannan ba Shafi'i ne, amma ga abin da ke rubuta akan sahabbai.
Ba shafi'i ne.
Akan samu wasu ko sun za su ga cewa sun gamsu cewa haka ɗin ne, akwai abubuwan a rubuce a littafi. To amma ku me naku na sai kun zaƙulo, me za ku amfana da shi irin waɗannan tone-tonen?
Na farko, jazakumullahu khairan, tambaya mai kyau. Za mu amfana ta hanyar mu yanzu ɗalibai ne na mai ake cewa na addini, kuma muna so mu tsira da addinin mu, duniyar mu da lahiran mu. Addini ba abun wasa ba ne ba. Ba za ka sai da mu'taqad ɗinka ba akan abu wanda ake cewa ba za ka sai da imanin ka ba a bisa sauƙi haka. Akwai buƙatar ka yi bincike tunda kai ɗalibi ne, kada ka je makwanci Allah ya tambaye ka. Amfanin ba su shine mu gano cewa suwa suke tare da manzan Allah, suwa ne kuma sukan ci ba tare da manzan Allah ba, suwa ne mutanen kirki daga cikin su mu yi koyi da su, suwa ne kuma da suka kauce wannan suka zama sun kauce daga kan gaskiya mu bar su.
Wato dai a gano waɗannan da annabi ya ce hatta yarda alayyal haud ɗin nan.
Jazakumullahu khaira. Wannan shine hadafi. Kuma mu yi mu kore shubuhohi da dasisa da aka saka kwakwalan al'umma cewa 'yan shi'a suna zagin sahabbai. Yanzu za ku ga suwa suke zagin sahabbai. Wannan muqaddima ce. Muqaddima ce Malam Jamilu. Muqaddima ce, ma'ana shimfiɗa ce akan amur zai biyo baya. Za mu karanta masu kallon mu su gani da idan su kuma cikin littattafansu.
Haka yake.
Cikin littattafansu. Babu zaƙulawa a cikin littattafai. A cikin littattafansu sahabi na zagin sahabi, sahabiya na zagin sahabi. Za mu gani. Kuma yana cikin littattafansu. Alhamdulillah da muka taskace littattafan kuma ka gani kuma yana rubuce. Ni yanzu da ni da wato Sheikh Sa'aduddin At-Taftazani ban san wanda ya zagi ba na in har zagi ne misali. Karantawa kawai ne. Zuwa na ɗauko a cikin littafi na zo a kwamfuta nuna mutane cewa ga abin Taftazani ya rubuta. Ni mai laifi na nan? Mene ana nan na yi zagi ana? Na karanta matani, shi sa nake cewa an akwai kuskure abin da na karanta ko ba daidai ba ne ba, ku zo ku yi tasihi ku gyara mana cewa ba daidai ba ne ba ka karanta, sai in gyara. Wannan kenan. So kenan wannan muqaddima ce. Yanzu mun san matsayin su ai sahabbai, wasun su kamar yadda faɗa sun yi mi, wasun sun kauce daga sufofi guda uku ya kawo, sun kauce daga kan hanya ta gaskiya, wasun su sun yi zalunci, wasun su ma sun kai matsayi na fasikanci. In ji shi abubuwan nan guda uku, in ji malamin sunna. Sakenan ne yanzu ba za ka zo ka to mai na zagi a nan wurin. Wannan zagi ne, wannan shi in zagi ne yanzu kaga wasu mace wannan kenan ya zagi. In zagi kenan, in wannan shine zagi, ya zagi.
Lallai dai kam. In zagin ne kenan.
In har zagi ne haka, alhali shi ma ya faɗi gaskiya ne.
Ya faɗi abin da ya gani ne a littattafai shi ma.
Shi ma sai da ce me ka inda ya burge ni, inda ke cewa me ake cewa akan cikin littattafai na tarihi da kuma wato abin da harsunan da suke amintattun harsuna suka faɗa akan sahabbai, wato harsunan da suke ba sa ƙarya. Barin tafi na biyu. Na'am.
To ina ganin ko za mu je hutu in ya so idan muka dawo.
Lokacin zama hutu yayi?
Eh, lallai kam.
To in mun dawo sai in karanta littafi na biyu wanda yake cewa wata ka'ida ce wacce su ƴan uwan namu ahli suna suka faɗi wannan. Faɗin da suka yi mu kuma akan ta za mu kawo mi bayanai mu ɗora akai, sai muga cewa wane ne zindiki, wane ne yake zagin sahabi, sai su su yi hukunci da kansu.
Haka yake. To alhamdulillah.
Insha Allah mun dawo.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu. Kuna tare da mu dai a cikin wannan ainihin shiri Hanya Madaidaiciya, kuma za mu koma ga malam domin ya ɗora mana akan wannan bahasi da ya faro wato yi mana bayani a kansa, musamman dangane da shi wannan littafi na Sharhul Maqasid. To akramakallah, na dawo gare ku.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Jamilu da kuka ba mu wannan dama maratan ukhra. Muna bayani game da abin da ya shafi cewa mun karanta mana littafi na shi Sharhul Maqasid, mun ga kuma irin bayanin da ya yi game da ainihin su sahabbai da irin abubuwan da wato ya wakana a tsakaninsu na wato yaƙoƙi ko kuma yaƙoƙa da kuma wato kacce na ce da abin da ya kama da wannan, wanda yake cewa har ta kai ma waɗansu daga cikinsu, shi ma ya insafi ce wasu daga cikinsu har ta kai sun ɓalle, sun kauce, sun sauka daga kan seti, sun sauka daga abin da ke kan gaskiya. Wasu daga cikinsu kuma sun kai abin da ya shafi wato mataki na zalunci, wasu daga cikinsu wato sun kai mataki na fasikanci. To kaga waɗannan siffofin guda uku, a ce yau mutum sahabi ne ya ga manzan Allah, Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wala Allah ma ya rayu tare da manzon Allah. An lura ko?
Mm.
Ya san me manzon Allah yake da buƙata, ya san kuma wani irin sako manzon Allah ya bari, amma gashi yanzu ya bar me saƙon. Saboda me? Kamar yadda ya faɗa, saboda ko hassada ko abin da ya shafi wato me ake ce mashi wato kaifa aqul, ƙiyayya, an lura ko kuma san mulki da san shugabanci, wannan duk shi haifar da wani injisa. Ina karanta muku abin da shi mai wato Sa'aduddin ya faɗa ne akai. So da aka ce wannan sahabi ne, yau gashi sahabi malamin sunna ba Shafi ya ce mishi ya kai mataki na zalunci, ya kai mataki na ya sauka da kan gaskiya.
Mm.
Sahabi, ba yana zancen wato tabi'i ba, sahabi wanda ya ga manzan Allah, sahabi wanda ya ga manzan Allah yau ya sauka da kan gaskiya, yau ya zamanto azzalimi, yau ya zamanto aikinsa ya kashi a matsayin wato mataki na cewa shi yanzu fasiki ne, kamar yadda ya faɗa akai.
Mm. Wal'iyazu billah.
So kaga yanzu kenan, shin me yasa su malamai ba sa karanta mana irin waɗannan bayanan na irin su wato abin da ke cikin littafansu, ba sa gaya ma al'ummansu su nuna musu cewa ga fa abin da malaman su suka rubuta akan sahabai? Me yasa? Kuma a can ƙasa sai ya ce musamman ma in har aka bar abin ya yaɗu, in har ba a ba su kariya ba, in har ba a kare su manya-manyan, musamman ce manya-manyan sahabbai, in har ba a ba su kariya ba, to wannan zai sa mi? Zai sa mutane su kauce daga mi? Su kauce daga abin da ya shafi me ake cewa daga wato zai sa an taɓa shaksiyar musulunci, saboda wato manya-manya daga cikin sahabbai sun yi mi? Sun kauce da kan gaskiya, sun zama to sun ɓace.
Mm.
Daga cikin manya-manyan sahabban ne fa suka yi zaig, suka kauce. Daga cikin manya-manyan sahabban ne fa waɗansu suka yi mi? Suka ɓata. So kaga wanda yake musulmi sai ya ji labarin an ce babban sahabi misali a wajensa, misali yana ganin cewa misali ya aikata kaza, ko kuma tarihi ya rubuta cewa ya aikata kaza. So lalle in ya gani a rubuce zai ji wani abu a cikin zuciyarsa.
Sosai.
To mu za mu kawo mu nuna mu duniya ta gani cewa yanzu a nan sai ku yi makan hukunci, sai ku yi makan hukunci. Wanda ya ma sahabi wannan faɗar ko ya kafirta sa ko ya mishi irin wannan zagi ɗin misali, to ku a matsayin ku na masu cewa kuna ba sahabbai kariya ko kuma kuna wato cewa 'yan shi'a suna zagin sahabbai, to shi wannan me yayi? Wannan sahabi ne ke gaya ɗan uwansa sahabi wannan maganganu ɗin. Sannan kuma sai mu kawo hukuncin da wanda ya taɓa wani abu daga cikin wato sahabbai ga hukuncinsa, sai muka cewa to kenan yanzu wannan hukuncin zai iya hawa a dukkan waɗancan mutanen kenan.
Eh.
Na'am, su littattafan sai suka rubuta, Malam Jamilu, yanzu nan zan kawo maka littattafan su ne suka rubuta cewa duk wanda ya taɓa wato me sahabi da nufin tankisi, dama mun faɗa cewa a can wurin ka taɓa mutum da nufin tankisi sunansa menene? Zagi. Malam Jamilu, kada mu manta. A istilahi zagi kai ma mutum wulaƙanci da nufin me?
Eh. Ka tauye shi da nufin wulaƙantawa.
Tauye shi, wulaƙanta sa, shi ake nufi da zagi. To a nan shi ma ya kawo wannan, za mu kawo insha Allahul azim, inda yake cewa duk wanda yake misali duk wani mutumin da yake ya taɓa wato me ake cewa sahabi da nufin me? Tankisi, to wannan mutumin matakin sa ya kai me? Zindiki ne. To tambaya, wanda ya taɓa Muhammad Rasulullah fa, idan an samu wani mutum ya taɓa shaksiya ta sahabi an ce mishi zindiki, to wanda ya taɓa kuma shaksiyan Muhammad Rasulullah fa, shi kuma za a ce mishi da suna? Ina tambaya ne nake ni, ba ina so a bani wato me ake cewa ba, ba ina so ni in faɗi hukunci ba ne, a'a ina so masu kallon mu ne su bani me ake cewa amsa. Saboda yanzu zan karanta littafin da yake cewa duk wanda ya taɓa wato shaksiyan sahabi da nufin wato ya yi ya tauye sa, ya tauye matsayinsa, to wannan mutumin zindiki ne. To mun ji yanzu hukunci akan su sahabbai. To muka ce wanda ya taɓa kuma manzan Allah fa da nufin wal iyaz billah ci mutuncin manzan Allah ko abin da ya kamata ka, shi kuma me za a ce mishi kenan yanzu?
Mm.
So mutane mu gaya maka mu gaskiya, Malam Jamilu, addini ba san zuciya ba ne ba. Sai mutane sai su yi me, sai su ɓoye, sai su dinga wato me ake cewa farmagandin cewa misali akwai waɗansu suna zagin sahabbai. Ni ban ga inda 'yan shi'a suke zagin sahabbai ba, ban taɓa ganin 'yan shi'a suna zagin sahabbai ba. Zagi bi ma'anan abin da muka fassara shi a baya, zagi ban taɓa gani ba. Na'am, wala Allah ka ce to ai gashi cikin littafin ku an rubuta cewa misali Allahumma la'an, misali Allahumma la'an, sai ce to ai ka shigo cikin wani bahasi daban. Bahasin da muke da mu muna zancen bahasi ne na zagi, ba muna zancen bahasi na la'ana ba.
La'ana mun rage already mu yi bayani akan cewa in dai la'ana ce, Alqur'ani ya fara la'anan kafirai, ya fara la'anan makaryata, ya fara la'anan munafikai, ya fara la'anan fasikai. Qur'ani ya fara. Qur'ani ma ma'anan Qur'ani yani Allah subhanahu wataala bi azamatihi shi ya fara, saboda Qur'ani kalamin Allah ne.
Mm.
So idan an ce ga wani mutum ya taɓa sahabi yau, misali shaksiyan sahabi, aka ce mishi zindiki, to kaga dole a ba wani ansa a hukunce shi kuma wanda taɓa manzan Allah ba da nufin cin mutunci ga manzan Allah, shi kuma mai hukuncinsa. Sannan kuma idan ka wa haka ne, ashe za a samu wato me ake cewa a karatun zai biyo baya kenan, za a samu sahabbai masu yawa bisa wannan ka'ida din za su iya zama mai ake cewa zindiƙai. Barka ce mana ina ta yawan surutu, wai ina ne kita wannan magana din? A haska mana shi wannan littafi din.
Eh.
Al-isabatu fi tamyiz sahabati na Ibn Hajar ne, al-muallif kenan mai ake cewa Ahmad ibn Hajar al-Asqalani, yayi wafati a shekara 800 ne da 52. Tahqiq wanda ya wato tahqiq littafin shine wato Adil Ahmad da kuma Abdul Mawjud kenan da kuma wato Ali Muhammad. Wanda ya inda aka yada littafin shine wato Darul Kutub al-Ilmiyya Beirut, inda aka yada littafin. Bugu na farko wanda yake yayi daidai da shekara ta 1415. Adadin shi juz'in littafin guda takwas ne. To a cikin juz'i na farko shafi na 100, shafi na 22. Wannan littafin kun gansa dai. Littafin wane ne? Ibn Hajar al-Asqalani, ma'aruf, sanannen mutum ne.
Al-Asqalani. Mm.
A ciki yayi magana. So muna so a bisa tabiƙin maganansa ce duk in muka kawo karatu a nan gaba, abin da ya faru a tsakanin sahabbai muka zaka kalo a cikin littafin musulunci muka nuna mu duniya, sai muka ce to yanzu wannan tabiƙin ƙa'ida ta mai wannan littafin ya me hukunci kuma yanzu?
Mm. Wato sai a ɗabbaka abin zuwa ga wannan ƙa'ida ɗin a gani yaya.
Jazakumullahu khaira Malam Jamilu, ahsantum kasira.
Ga kaza ya faru, ga kaza ya faru, to in muka koma muka kalli ƙa'ida me za mu ce kenan?
To ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Saboda me? Saboda da gaske ne mutane ba sa bibiyan abin da ya shafi wato me ake cewa tarihi. In kuma suna bibiya to akwai san rai. In suna bibiya akwai san rai. Me san rai din? Shine wato cewa me yasa ba sa fitowa su faɗi gaskiya, suke taiwan shafawa 'yan shi'a kashin kaji. An me ake cewa baina qausain. Ina cikin wani majmu'a ne, sai na ɗauki karatun wani malami sai na tura a cikin wannan majmu'a. Majmu'a na nufin wato group.
Mm.
Sai wani ya kwamin cewa ashe gidan nan akwai 'yan shi'a.
To.
Wato cikin wannan majmu'a akwai 'yan shi'a. Sai na ba su ansa a dunkule akan cewa misali, to bawan Allah kai damuwarka kenan kawai. Sai ce ai duk musulmi ne, mu duk cikar musulmi ne. A'a, su ai kafirai ne. Kai tsaye mata sai ce su kafirai ne. Wato ina so in ce ka duba irin yanda farmaganda da campaign aka saka mutane kwakwalan su cewa yanzu sun mai da 'yan shi'a mai ake cewa kafirai, mustawan kafirci. Na ce to ko kana dalili akan cewa su kafirai ne? Sai ce mi farkon abin da ya faɗa shine mawdu'in mu, mutanen da suke suna zagin sahabbai,
To.
mutanen da suke wato ba me ake cewa suna kin sahabbai. Sai na ce mishi Allah sarki, na ce ai bai kamata ba a ce suna kin sahabbai, bai kamata ba. To wato kaga wato shi wannan bai karatu ba fa, bai san ma me addini ba, amma saboda wato me ake cewa masu gaba da gidan Manzo Muhammad dan Abdullah, masu gaba da gida wato na makaranta ta Ahlul Bait sun yi mi sun saka mishi a cikin kwakwalansu akan cewa ai dan shi a ma'anansa wanda yake zagin sahabbai.
Mm. Abin ai.
To yanzu gashi mun samu daga cikin malaman sunna suna faɗin waɗansu maganganu manya wanda mun ba mu taɓa mu faɗe su akan sahabbai.
Mm.
Shi ma wannan ɗan shi'a ne kenan Malam Jamilu, ma'ana yanzu Sa'aduddin Taftazani shi ma ɗan shi'a ne.
Ina fa ga shi Ash-Shafi'i
Cewa mustawan sahabbai sun kai har sun kauce daga kan gaskiya, sun kuma wato me ake cewa sun kai mustawan su na me sun saki hanya, sun zama to azzalimai, sun zama to fasikai.
sun saki hanya. Wasunsu azzalamai, wasunsu
Shin wannan shi meye kuma shi wannan kuma dan sunna? Kada ka manta na buɗe littafi, zan gashi na a haska mana shi littafin abin da shi Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu, ban san ba ko ana gani?
ƙwarai kuwa ana gani.
Na'am. Idza ra'aita madha? Idza ra'aita ar-rajula yantaqisu, shuf, yantaqisu ahadan min ay shay'in min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, madha qala ba'd? Fa'alam annahu zindiq.
Wai.
Shi irin ƙwaƙwalwa ta marubuta. Fa'alam idza ra'aita ar-rajula yantaqis ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, madha? Fa'alam, kai mai karatu, annahu shi wannan madha?
Zindiƙon.
Zindiqun. Li ay shay'in? Limadha? Wa dhalika anna ar-rasula haqqun wal qur'ana haqqun wa ma ja'a bihi haqqun wa innama adda dhalika kulluhu ilaina madha? Man? As-sahaba.
To.
Wa ha'ula'i az-zanadiqa, shuf, wa ha'ula'i az-zanadiqa ماذا يريدون؟ يريدون أن يجرحوا شهودنا. لأي شيء؟ ليبطلوا ماذا؟ الكتاب والسنة، فالجرح بهم أولى.
To.
أتكلم في الإصابة ابن حجر العسقلاني، الإصابة في ماذا؟ في تمييز الصحابة. أتكلم في يكاو cewa idan kaga mutum yantaqisu ahadan min ashabi rasulullah, kaga a nan cewa me? Ahadan, ko da mutum ɗaya ne daga cikin sahabban manzan Allah, sai ka samu mutum yana musu me? Yana tauye ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, fa'alam, kai mai karatu ka sani cewa annahu, wannan mutumin da yake wato taɓa shaksiyan sahabban manzan Allah, ma za huwa? Hukuncin shi menene a wurin?
Zindiq.
Zindiƙon, zindiki ne. Ibn Hajar al-Asqalani, fa'alam annahu madha? Zindiqun. Tun a yanzu wala Allah kenan za mu yi ɗabbaka hukunci akan wa? Akan Sa'aduddin at-Taftazani.
Taftazani.
Tabikin abin da wato wannan ƙa'ida ta faɗa ta shi wato Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani yanzu ga abin da ya faɗa: in ka samu mutum yana taɓa shaksiya ta sahabbai ɗaya, ko da ɗaya daga cikin sahabbai ne, ma'ana ko da har wanda yake ya kauce daga kan hanyar gaskiya ne, har wanda yake ya zama azzalimi ne, har wanda yake misali ya yi mi, ya zama fasiki ne, in dai ka samu mutum ya taɓa wato mai ake cewa ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah da nufin mai ake cewa tanƙisi, da nufin wato ta'ayiri, to ka sani wannan mutumin menene shi? Zindiƙun ne. Kar fa ku manta akan wannan ƙa'idan, Malam Jamilu.
Wato ba jira kawai da ka
Za mu fi dawo akan wannan ƙa'idan fa, za mu fi dawo akan, za mu fi ɗora karatu mai fa yawa akan wannan ƙa'ida ɗin fa. Za mu fi yi bayani in bam ne zai fashe akan wannan ƙa'idan, za ta hau kowa, za ta hau kowa. In abin da ya faɗa akan wannan za ta hau kowa ne.
Wato shi kenan kusan bai iltifati akan abin da ya faɗa ba, saboda ai har a cikin littafinsa ba za a rasa wato abubuwan da ya ƙoƙarin.
To shi hadafin da sai kawo wannan sai ki ce mi wa zalika, saboda me? Annar rasula haqqun, manzo Allah gaskiya ne, alqur'ani ma gaskiya ne, wa ma ja'a bihi, abin da manzo Allah zuma da shi gaskiya ne, da ko kuma abin da alqur'ani zuma da shi shi ma gaskiya ne. Wa inna ma adda zalika, wanda dai ya kawo mana irin waɗannan abubuwan ya sa muka gaskanta manzan Allah, ya sa wato muka yi imani da abin da ke cikin wato shi alqur'ani, kuma muka yi imani da manzan Allah, wanda suka kawo mana waɗannan bayanai ɗin su ne sahabbai, in ji sa. Wa ha'ula zanadiqa, waɗancan masu taɓa shaksiyan sahabbai na manzan Allah su zindiƙai ne. Zanadiƙa jam'i kawo na yanzu ma ba ma zan ci ana zancen wato zindiki ɗaya ba ne ba, zanadiƙa ne. To Ibn Hajar, za mu ga cewa su waye zanadiƙa nan gaba.
Lallai dai kam.
Za mu ga su waye zanadiƙa. Sai ce waɗancan zindiƙai ne, ba wani abu suke da buƙata Malam Jamilu face mi, face kawai su yi mi, wato su yi mi ake cewa su irin kaman taɓo mu, su taɓa mana gyamban mu, wato inda muke girmamawa, inda muke ji da shi, inda wato yake da mutunci a wurin mu, suna so su zo su yi mini, su balle mana, su kauce mana, su yaye mana wannan labulan na girma da daraja da muke gani akan waɗansu sahabbai. Wannan shine hadafin su. Yake cewa kuma bayan haka nan suna so su taɓa me ake cewa wai su ɓata littafin Alkur'ani mai girma da sunna. Menene alakan taɓa cewa sahabiya kaza da alakan Alkur'ani mai girma da sunna sharifa? Menene alakan su?
In aka yi wato karkatar da
Alakansa shine cewa saboda wai su ne suka kawo mana bayanin da ke cikin Alkur'ani, su ne suka yi mana bayani muka ce mu iman da manzon Allah. Sakinan taɓa su to kamar an taɓa me ake cewa littafin Allah ta'ala ne. Taɓa su kamar an taɓa me ake cewa sunna ce ta Manzo Muhammad dan Abdullah. Saboda kenan Allah aula abin da ya fi su ne amine ne ami ai musu hujumi da mi cewa su zanadika ne.
Wato in aka yi mai da al'amarin cikin Alƙur'ani,
Na'am.
sai a samu cewa shi sanda yake wannan magana ɗin bai lura ba cewa hatta Alƙur'anin ma ya taɓa.
Domin ko a cikin Alƙur'anin ayoyi ba iyaka da suka yi ta magana suna taɓa wannan abin da yake magana ɗin.
Ahsantum Malam Jamilu. Ahsantum. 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 Maradu a nan nifaq. Me yasa ma kamar sokotom muna da me sura ta munafikai? Su ake nufi da wannan munafikan?
Kuma dai baka isa ka ce ba wai ana nufin sahabban ba ne ba, sai dai ka ce ba duka ba ne ba, amma wasu daga cikinsu kuma dama magana kenan.
To ai dama mu karatun Malam Jamilu, jazakumullahu khairan, ahsantum kathiran. Abinda muke magana dama ba muna cewa ba wato me ake cewa ba mutanen kirki, la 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 la, wannan ai ba insafi ba ne, wannan ba adalci ba ne ba.
Dukkan sahabban.
Sashen su mutanen gari ne, abun koyi ne, balma muna koyi da su. Sashi daga cikin su muna koyi da su. Amma ba zai ba ce wato duk cikar sahabbai mu ce musu me ake cewa, mu ce musu dukkan su misali yan aljanna ne, dukkan su mutanen kirki ne, dukkan su ba zai yi ba ne wannan, ba zai yi ba ne ba wannan.
Dukkan su ma'asumai ne, ba sa kuskure, ba sa saɓo, ba sa.
Cikin sauƙin za a lalubo maka wato sahabi nawa, sahabi nawa gashi nan wato wurin Sayyid. To ko da ke ba zan to in kawo abin da ke cikin makaranta na ba, saboda kawai ne ce to ai wannan cikin littattafan ku ne. Ina so in kiyaye wannan ka'ida nan cewa duk abin da zan faɗa na wannan zage-zagen da ya wakana a cikin wato littattafan ƴan uwan Ahlus sunna, ba zan kawo littafin shi'a ba ko ɗaya. Zan kawo littattafan su ƴan uwan Ahlus sunna a cikin su, a cikin littattafan nasu suka rubuta, kuma a nan za mu yi bayani din, kuma a nan za mu samo zanadika tafi ɗin abin da Ibn Hajar ya faɗa akai. Kamar yadda na faɗa cewa yanzu wanda ya taɓa sahabi an ce mishi zindiki, to wanda ya taɓa manzan Allah fa ya kamata ya bashi suna ne, ya kamata a bashi suna ne, bai faɗi suna wanda ya taɓa manzan Allah ba.
Mal asaf sau da za ka ga sukan kau da kai. Wani lokaci ya yafe maka sauƙi ma ka taɓa annabin a wajensu.
Kashi to mutumin da ya zundo ma iyayen annabi a wuta, shi me wannan? Mutumin da ya ɗauki iyayen annabi gaba ɗaya zundo masu cewa 'yan wuta ne. Malam Jamilu, mutuncin annabi, karamcin annabi, darajar annabi, an taɓa shi shaksiyan, an taɓa shi, an taɓa iyayensa, an taɓa sahabbansa, an taɓa waɗanda ya rena, an taɓa waɗanda yake cewa waɗannan ƙanshi na ne, an taɓa duk wani hurumi na manzon Allah, an taɓa, an shiru. Ba a ce ka san zindiki ba. A sai ka karanta tarihi akan waɗanda manzon Allah ya yi magana a kansu a cikin ruwayoyin littattafan musulunci, sai a ce ka zama to zindiki, ko a ce ka zama to mai zagin sahabbai.
Wane ai sai ka ma karanta abin da mutum shi ya aikata da kansa.
Da kansa. Jazakumullahu khaira.
Ga shi littafi ya naƙalto cewa wane a lokaci kaza a waje kaza, ga shaidu ga komai sun ga ya yi aiki kaza ko ya faɗi wata kalma kaza. To kai da ka kawo wannan kai ne mai laifi.
Jazakumullahu khaira. Kai ne mai laifi. To yanzu dai kun ga ka'idar nan ta Ibn Hajar, muna so mu kawo ta, wai muna so ya zama mun dogara akan ta. Daga nan kuma za mu dinga binciko fayiloli fa Malam Jamilu, fayiloli daban-daban a cikin littafin yan uwan Ahlus sunna. Fayil kuma fayil wanda kimi dakham jiddan, mai girman gaske. Za mu binciko akan wannan, sai mu gano cewa su wane ne suke musulmi kenan, su wa suke musulmi, su wane ne suke ba zindiƙai ba. A'a, sahabi ya la'anci sahabi, sahabi ya ce ma wancan sahabi kai munafiki ne, sahabi ya ce ma wancan sahabin kai ka bar musulunci, sahabi ya kafirta sahabi, sahabiya ta kafirta sahabi, makusantan juna sun maza.
Kuma sun yaƙi juna, sun kashe juna ma wasunsu.
Sun fitar da wasu daga cikin musulunci. Ashe sunnan fitar da mutum daga musulunci cewa kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai kaza ne, ashe da yana tushe. Ashe masu shafa wa 'yan shi'a kashin kacewa suna zagin sahabbai, ashe yana zagi, ashe yana tushe. Ashe ba 'yan shi'an ba ne suke zagin, iyayen gijin su ne suka fara zagin, kuma shi ya tabbata a wurinsu, kuma a cikin littattafansu. Akwai wani tahaddin da zani a nan gaba, in lokaci ya zan yi sa, in an kamo wannan amsa aka wannan tahaddi din, masha Allah. In kuma babu, to sai mu ce kenan yanzu ƙaryan mai ƙarya ce. Amma shi an ce baya zagi. Amma kada ka zo min da rigima, kada ka zo min da hayaniya, kada ka zo min da kwaramniya, kada ka zo min da zage-zage, kada ka zo min da wato me ake cewa ɓatacci. In kana da wato hujjoji na yankan shakku gamsassu za su gamsar da duniyar musulunci da mu a matsayin ɗalibai, a halan wasu halan bek, mu ma bujiro namu a fili a bisa teburin nan muna ma duniya cewa ga abin da yawwa kana a tsakanin sahabbai yana nan, muna da shi, muna da littattafan kuma naku, kuma littattafan da kuke girmamawa, littattafan da kuke yin cewa su ne wato me ake cewa madugu abin dogaro a wajen ku, ummahatul kutub, ummahat madha al-muqarrarat a wajen su, su zama kawo wannan duniya, duniya ta ga cewa 'Yan shi'a bari'una ne.
Ummahatul kutub.
Wato saboda
In ma an samu wani yayi, to ba koyarwa ba koyar da shi aka ba.
la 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 in ma jazakumullahu khairan.
Ba koyarwar mazhaba ɗin ba ce ba.
Ai wannan iltifatan kun yi iltifati mai kyau. Sahih. Sahih Malam Jamilu. Akwai wanda na ga yayi wani me ake cewa shaci faɗa haka, misali ya ce ai zagi da la'anta ɗaya ne. Nace kaga wannan rashin ta daƙiƙi ne, rashin dukka ne a cikin abin da shafa wato me ake cewa ta'arifi na lugha. Shine amfanin karanta awwalan kafin ka fara me ake cewa kai ta'arifin menene ma'abuta harsuna suke faɗa akan wannan abin, tunda ba harshen ka ba ne ba. Kuma ko da naka ne, akwai wanda suke me ake cewa orfin wannan me ake cewa ka koma masu.
Akwai malamai a kansa.
Akwai malamai da yawa mun ga cewa akwai wanda a 'yan shi'a akwai wanda aka tare ya rasa ya ce ai zagi da la'ana da abu ɗaya ne. Abin takaici. To a nan kuma kun yi magana zan taɓo su waɗanda suke misali ɗalibai irina, musamman idan ka san baka da dukka, idan ka san baka shirya kanka ba, idan ka san baka da wato me ake cewa baka da abin da ake ce mishi wato yarda da kai. In baka yarda da kanka ba, baka da muqaddima ilmiya alal aqalli, baka da me ake cewa baka da muqaddima abin da ya shafi alal aqalli me ake cewa kana iya karanta aya, kana iya karanta, kana da wato muqaddima kan lugan larabci, kana da muqaddima alal aqalla kan mantiq, kana da muqaddima alal aqalli kan abin da ya shafi me ake cewa littattafan sarf, kana da muqaddima kan abin da shafi wato me ake cewa bahasi na abin da shafi wato hadisi da ilmin rijal da abin da ya kamata. In baka da muqaddima din, kada ka jefa kanka a fage da sunan wani abu shi menene munazara. Saboda munazaran yau ba ta haifar da ɗa mai ido. Saboda kowa
Wato kuna nufin muƙabala kenan kamar yadda aka fi saninta.
in ya tashi kan abin da yake cewa yakan so ya kare fatin sa ne, kuma ko da ko fatin nasa kan ƙarya yake. Wannan ba a ce mishi me ake cewa munazara.
Abin an gina shi akan maslaha da kuma ƙoƙarin ƴar ƙure.
Akan ahsantum ƙure da kuma kare abin da nake akai, kuma ko da ko ba daidai ba ne ba. Munazara ta ilimi wanda su malaman ilimi suke shine cewa kawo mun hujja akan abin da ka faɗa akai. In na kawo maka hujja ka ga su masha Allah, kai ma kawo mun naka hujja, amma kada mu sa san rai. So wannan musamman kun yi wani iltifati ga waɗanda suke misali ɗalibai irina, idan har mutum ya san bayar da kansa ba, to ba naka ba ne ka jefa kanka a cikin irin waɗannan abubuwan munazara, saboda su awam ba ruwansu, mutanen gari ba ruwansu, suna kallon waye mai ake cewa wala alama wanne ne fatan baki kawai, tunda ba wani karatu suka yi ba za su iya tantancewa wala alama wanne ne ma fi fatan baki, fi saurin magana. Har lura ko tana yawa da ilimin ka da komai, amma kasantar baka da hujjoji na yankan shakku sai zama to kai mai ake cewa ka faɗa munazara. Da kina a kiyaye wannan fagen. Amma ni abin da ke cewa a nan shine cewa zan yi ƙalubale akan abin da zan faɗa a nan ga misali in akwai abin da ya fi wannan ko kuma abin da zan faɗa ba daidai ba ne ba bisa wannan ta'abiri din na shi wato Ibn Hajar al-Asqalani, to muna jira da wanda zai kawo mana gyara cewa ba haka yake nufi ba. Kuma za mu kawo kamar nake shan faɗin cewa za mu kawo da gaske ne, za mu kawo Malam Jamilu da gaske ne, da gaske ne.
Haka insha Allah.
Wannan kalmar tana da kyau ma'ana insha Allah in Allah ta'ala ba mu aran lokaci din tabbas za mu kawo waɗannan bayanai din a cikin littafin ƴan uwan mu suna duniyar ilimi ta gani cewa ƴan shi'a ba sa zagi, kawai muna karanta wannan abin ne.
Alhamdulillah.
Yanzu gashi abin da ke cewa shi idza ra'aita rajulan yantaqisu madha ahad min ashabi rasulullah madha qala annahu zindiq. Za mu ga zindiƙai nan gaba da yawa akan wannan ƙa'idan tasa.
Haka yake. To alhamdulillah. Za mu ƙara ba ku dama.
Lokacin ya wuce?
Eh, lalle kam.
A ya kare?
Eh, sosai.
Da sai dan fara wai ko da dan bam ɗaya ne na sa gani sai duniya ta gani cewa ga abin da su sahabbai suka yi. Zan bar ku insha Allah zuwa sati na gaba sai ya zama to mun dora insha Allah.
To ai insha Allah sati mai zuwa idan Allah nuna mana. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo lokacin naku ne domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawowa. Kuna tare da mu a wannan dai shiri na Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu lokaci naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Akwai saƙonni a gabana kamar yanzu haka. Akwai wannan bawan Allah ɗin da yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ali. Allah saka da alheri, daga Mustapha Bukar Gashuwa. To Malam Mustapha, Malam ya ga saƙo.
Malam Mustapha, muna godiya sosai da gaisuwa.
Bayan shi sai
Allah ya bar zumunci.
assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu rahmatullah Sheikh Muhammad Jamil.
Malam Muhammad Al-Amin.
Azam Allahu ujurana.
Malam Muhammad Al-Amin, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, ma'an Jamil, Allah ya ƙara wa annabi daraja, ya juyayin mu kuma.
Amin, juyayi, mun gode Allah.
A yi sama da gaisuwa wajen Sheikh Muhammad Ali da Allah.
Gafarta malam, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
Allah ya tsarkake niyya. A karama kallahu.
Amin. Amin summa amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan al'amari da ake tafiya ga shi dai kullum gaskiya tana fitowa ƙarara ga duk mai niyyar ya ɗauki gaskiya, ga gaskiya nan kuma a cikin littattafansu.
Na'am.
Hakika wannan al'amari da ake faɗa ya zama hujja a kawukan waɗanda ba su sani ba.
Akid.
Wannan al'amari da ake faɗa gaskiya Allah shaida ne, manzon Allah shaida ne, mu ne ma mu ma shaida ne cewa mutane an isar musu da wannan sako ɗin. Sai dai mutane ya rage nasu, in ka ga dama ka zaɓi shiriya, in kuma ka ga dama ka ɗauki ɓata.
Haka yake.
Muna roƙon Allah ta'ala alfarman manzon Allah da Ahlul Baiti, Allah ya taimaki wannan tafarki na gidan manzon Allah da mabiyan wannan tafarki din.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Allah ta'ala ya tattaro hankalin musulmin duniya wanda ba su fahimci wannan hanya ba, su zo su fahimci wannan hanya saboda a gudu tare a tsira tare. Al'amarin addini ba batun zagi ba ne, shiriya ne kamar yadda manzon Allah ya zo ke tausaya wa al'umma, haka kuma yanzu waɗannan magada annabawa ɗin ke ƙara gaya wa al'umma a fahimci wannan sako ɗin.
Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara wa annabi daraja. Ina son yi amfani da wannan dama, akwai wasu ma'abota alwulaya wanda kwana biyu bana jin su, Allah ta'ala ya sa suna cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Akwai Malam Sahalu Katsina da kuma wani Malam Salisu Abdullahi Gwarmai.
To.
Allah ta'ala ya sa suna cikin ƙoshin lafiya alfarma annabi da ahlul bait.
Eh. Amin, amin.
Ahsantum.
Allah ya sa a tashi lafiya.
To ilahi
Muna godiya
An gode.
amin. Muna godiya ma sosan gaske, Allah saka da alheri Malam Muhammad Al-Amin kenan daga fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sosai insha Allah. Ahsantum.
Mun gode sosai. Dama ina ƙoƙarin karanta saƙon Malam Sa'idu Boma Zaria kenan.
Ahsantum Malam Muhammad Al-Amin. Na'am.
To yanzu haka ma dai muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, mun ne muku barka da shigowa, kamar muna tare da Alhaji Habu Talatan Mafara. Duk da murya ta yi ƙasa.
Gaskiya ne, kuna tare da Malam Aminu Kafinta daga Kunya Minjibir Local Government.
To Malam Aminu Kafinta daga Minjibir Kunya.
To Malam Aminu, barka da zuwa.
Na'am.
Yawa local, yawa. Ina ya juyayen mu, ina mana ainihin ya juyayen mu.
Azama Allah ujurana wa ujurakum.
To alhamdulillah.
Allah ainihin biyan, Allah ya sa barka da alkhairi, kuma Allah ya watsa aniyan masu wannan aiki.
Amin, amin.
Yawwa, sannan a dama abin da zan ce malam, ke ka san kamar yadda kake ta bayani, dama duk mutumin da zaka ce meye
Na'am.
dama zaka ji ana cewa ai babban matsalarsa zagin sahabbai.
Na'am.
Eh.
To kuma yanzu ga zagin sahabban ya tabbata, in dai mutum zai binciken zai ga cewar ga a inda wannan magana ce.
Ahsantum.
Sannan dama tambaya ta bidiyo, Allah ina son malam, kamar da aka ce an yi wa wasu bishara ta aljanna su 10 nan, da Allah malam ko zan iya samun hadisin ko a gaya min a inda yake ya tabbacin cewa manzo Allah ai Allah ya ce ya yi masa alƙawarin aljanna su 10 ashiratul bashiruna wanda ake bayani.
To da yake
Eh.
To su nake so do Allah, in dai da akwai kuma ya ingancin sa yake
hadisi ne wanda ke kirkirarre, yana na rubuce a cikin littafansu insha Allah.
Eh.
hadisin ingancin.
Kirkirarre ne.
To kaje malam ma ba tare da ɓata lokaci ba.
Yau to shine dama nake son gani.
Na'am.
Eh.
To saboda zaka ji ana ta cewa kuma kamar yanzu yanda kai wannan bayanin cewar ai an yafe, kamar Ibn Hajar misali yana nufin su akan kansu sahabban ba laifi in wani ya.
Na'am.
Na'am, kamar ta yanke ko?
Eh, kamar ga dukkan alamu mun rasa shi malam wato Aminu Kafinta kenan. To muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
Yawwa, mune muku barka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Yawa. Ya kuna tare da Ibrahim Yahaya daga Maraban Jos.
To Malam Ibrahim Yahaya daga Marabar Jos, da fatan an wuni lafiya.
To Malam Ibrahim, barka da.
Yawa. Lafiya lau.
Madalla Malam Ibrahim.
Yawa, ƴar tambaya ne zai dan Allah.
To bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Yawa, ina so me matsayin kiran sallah da kuma tare iqama a imamiyya ne? Shin wajiba ce ko kuma mustahabi ne?
To ka ji amsa, malam ya ba da amsa.
Mustahabbi ne.
To insha Allah.
Eh, insha Allah muna godiya sosai.
Duk da yake ba mawdu'un mu ba ne.
To a tashi lafiya.
Insha Allah.
Insha Allah mun gode sosan gaske. To alhamdulillah. Akwai saƙon Malam Sa'idu Boma Zaria yake cewa mai jawabi a farko yake cewa assalam.
Na'am.
Mai jawabi da mai gabatarwa, muna godiya sosai da wannan maudu'i. Ai dama su sun san ba zagin ake yi ba, sharri ne kuma a kansu zai koma insha Allah. Allah ya tabbatar da mu bisa tafarkin Ahlul Baiti. Naku Sa'idu Boma Zaria. To Malam Sa'idu, muna godiya sosan gaske da wannan sada zumunci, Allah saka da alheri. Bayan shi akwai
Ahsantu Malam Sa'idu, muna godiya.
Bayan shi akwai saƙon Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa assalam Alwilaya TV Hausa, Fatimiya Group suna gaishe da mai gabatarwa Jamilu Yusuf tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. Muna godiya da wannan bahasi, Allah ya karo ilimi da basira. Daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Mato. Malam Gambo, muna godiya sosan gaske da bibiya da kuke na shiri, kuma malam ya ji saƙonku na gaisuwa.
Muna godiya sosai Malam Gambo. Mun gode sosai. Muna godiya sosai.
Na'am. To bayan shi ma akwai saƙo wannan malam ke cewa salam. To yanzu haka muna tare da wani bako daga waya ta waya kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, sunana Muhammad daga garin Potiskum.
To Malam Muhammad daga Potiskum.
To Malam Muhammad, barka da zuwa.
Eh, ni tambayar da Okay.
Bismillah Malam Muhammad. Na'am.
To ni ina so in yi tambaya ne ga akramakallahu yanzu haka.
To bismillah.
To Allah ya sa mun sani. Bismillah Malam Muhammad.
To masha Allah. Tambayar da zan yi shine a cikin statement ɗin da ya kawo, ko in ce a cikin bayanan da malam ya kawo, cewar ya karanto daga littafi cewar an ce wanda ya zagi sahabi zindiki ne.
Na'am.
Yawwa. So ni ina so kuma ya kawo guraren da zai tabbatar ya hujjatar min cewar ga inda kuma Ahlus sunna suke zagin sahabbai din, kamar yadda akwai dalilai da dama akan yan shi'a suna zagin sahabbai. Shine ni yanzu abin da nake so malam ya gabatar mu.
To insha Allah, tambaya mai kyau sosan gaske.
Ahsantum. Da farko dai gaskiya muna godiya da wannan tambayan taka Malam Muhammad. Ka yi tambaya mai ma'ana sosai. Sannan kuma dama shine bahasin mu, shi yasa muka kawo wannan wato ita ka'ida din cewa insha Allahul azim za mu kawo inda aka yi zagi din.
To masha Allah. Na. Na.
In zai kyau kaɗan bibiye mu ka dinga biyu, za mu kawo duka waɗannan littafan insha Allah, kuma cikin littafan su yan uwan mu Ahlus sunna insha Allah.
Eh to akramakallahu, masha Allah, amma kamar a yau kenan ko kuma zuwa dai wasu darussan na gaba?
Eh, yau ba zai yiwu ba ne ba saboda mun rage mun kare karatu, ana kira ne yanzu.
Okay. To masha Allah.
Inda da hali a ɗan bashi misali.
Kamar in zuwa sati mai zuwa in Allah ta'ala ya kai mu, to za mu kawo maka mai ake cewa kana iya bibiyan sai ka samu duk bayanin da muke da buƙata akai.
To masha Allah, masha Allah, tashi lafiya.
Insha Allah. Allah sa.
Muna godiya sosan gaske.
Na'am.
Allah saka da alheri. To assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa salamu rahmatullah.
Yawwa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
To madalla.
Na'am, bismillah.
Sunana Muhammadu Bello.
Malam Muhammad Bello. Na'am.
To Malam Muhammad Bello, barka da zuwa.
Eh, yawwa.
A ɗan rage sautin talabijin Malam Muhammad Bello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum assalam. Bismillah, muna ji Malam Bello.
Yawwa, tambaya ta ne Allah da nake so in yi guda biyu ne. Na farko dai tunda aka fara program ɗin nan ina ganin program ɗin nan.
Eh.
Sannan kuma tambayar da nake da ita guda biyu ce. Na farko ina ciki aka tambaya, eh na rage ai algaba ta mala. Na farko tambayar da zan yi shine akan tambayar da wani yayi yanzu ya ce idan aka sallah da kiran sallah da iƙama farilla ne ko ba farilla ba ne. Ina son a yi min bayani akan wannan. Na biyu kuma idan zai yiwu ko kuma idan da hali a nemo malamin izala wanda zai defending abin da aka faɗa a gani gaskiya wanne ne misali tsakanin al'umma dai su mu gane menene abin yake tsakanin wannan da wannan.
Na'am. Jayyid.
Eh.
Ahsantum. Muna godiya sosai.
To ai kamar shine bayanin da malam yake cewa nan batun muƙabala ɗin nan da kuke cewa ba ta faye ba da natija ba.
Eh, sosai sosai. Eh, mu abin da muke cewa shine za mu dinga kawo littattafansu muna faɗi da inda aka buga littafi da juz'i da shafi da komai.
To,
In muka karanta muka fassara, su masu kallon mu sai su ga cewa fassarar mu akwai kuskure ko kuwa babu kuskure a ciki.
haka.
Haka ne ko ba haka ba ne ba, sai su gyara mana in akwai gyara.
To, To, alhamdulillah.
Shine akwai wani wanda ya tambaya yanzu, Malam Muhammad ko?
Eh.
Ya ce a kawo mashi littattafai inda aka yi zagi da sauransu.
Haka ne.
Muka ce kuma insha Allah azim yanzu aka fara, za mu dinga kawo littattafai, zai gani a cikin wato abin da ya shafi littattafansu insha Allah azim.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Sai wannan tambayar da nake so a yi min ƙarin bayani akai.
Eh, shi kuma kiran sallah Kiran sallah mun ce mustahabbi ne a dunkule, da kiran sallah da ta da iqama gaba ɗayan su ne ake cewa mustahabbi ne.
Yawwa. Haka ne.
Da yake ba muna maudu'in ka abin da shafi wato hukunce hukunce ba ne yanzu, shi yasa.
Wato kenan da mutum zai zo ya tsaya zai yi sallah kawai ya kabbara ya takbiratul ihram.
Misali yanzu kamar sallan isha'i misali, ahsantum.
Sallah shi.
Yawwa.
Kawai kana iya cewa misali usalli salatu madha al isha maslan qurbatan ila Allah, Allahu akbar.
To masha Allah.
Da ka ƙudiri niyya kawai ka kabbara sallah ka shikenan, ko da baka yi iqama ba, baka yi kiran sallah baka yi iqama ba, ba wani wanda zai ce maka sallah ka bata yi ba, sallah ka ta yi.
Eh, amma su mustahabi ne mai ƙarfi sosai. An so ka yi me ake cewa eh ban zai ci sallan ka bata yi ba idan ka yi sallah din.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am. Muna godiya sosan gaske.
Assalamu alaikum.
To muna godiya sosai, ahsantum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Bello kenan, mun gode sosan gaske, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alwilaya.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, muna godiya da samun ku a wannan lokaci. Sunana Muhammad, sunana Danganan Malam daga Taraba.
To dan ko za a maimaita?
To masha Allah. Danganan malam ko?
Danganan Malam daga Taraba, sunana Danganan Malam daga Taraba.
To danganan malam daga Taraba.
Eh, daga danganan malam. To masha Allah, barka da zuwa danganan malam.
To Taraba.
Barkanmu da warhaka, ina gajiya, ya ƙoƙari, ya himma, ya juyayin mu kuma.
Alhamdulillah da godiya. Juyayi mun gode Allah.
Na ce to kwana biyu Malam Sheikh Muhammad Ali ba mu gaisa ba, bari in yi gaisuwa kuma in yi juyayi da Malam Jamilu.
Gafarta malam, muna godiya sosai. Muna godiya sosai.
Na'am.
Masha Allah, Allah ya ƙara ya girmama ladanmu.
Amin.
Amin, amin, amin summa amin.
Malam, da akwai tambayar da nake da ko ta wani hadisi ko zan iya kawo shi oho wadda yake cewa wai man sarrahu an Yahaya hayati
To bismillah.
Na'am.
waya mutu mamati waya da kul jannati lati garastu ha rabbi falyuwali aliya min ba'adi.
Na'am.
To wannan hadisin a irin dukka na binciken ku ya inganta a makarantar sunna, ingantacce ne hadisin ko yana da illa?
Ahsantum. Na'am, ingantacce ne bisa waɗansu bayanai da muka yi a wani wajen, ingantacce ne.
Wannan shine tambaya na. To idan har wannan hadisi ingantacce ne, tambaya na biyu, muƙayyadi ne, annabi yana nufi da wasu jama'a ne ko kuma gaba ɗaya hadda sahabban da manyan sahabban da irin mu duk?
Ahsantum, tun a lokacin da manzo Allah ya faɗi magana har zuwa tashin alkiyama.
To idan gaba ɗaya ne, to ga waɗanda suke ce ko an zagi sahabbai, to su bincika wasu sahabban sun mai da alin shugabansu ko su suka zama shugaban alin. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu.
Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ahsantum, za mu zo akan waɗannan hadisan sosai insha Allah.
To masha Allah. Da yayi kyau sosan gaske.
Ahsantum, yayi kyau, muna godiya sosai.
Ali ko ba komai shine qasimul nar wal janna, a ranar alkiyama shi zai raba wuta da aljanna.
Eh, sosai. Ƙwarai. Na'am.
Gaba ɗaya sun kutukun mukamin da za a ba annabi wanda ake kowa ya sani cewa in aka je lahira Allah zai miƙa damƙa al'amarin a hannun annabi, shi kuma zai miƙa hannun Ali alaihi salam.
Sosai.
Wannan haka yake, alhamdulillah.
Ahsantum Malam Jamilu. Ahsantum.
To muna tare da bako. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mune muku barka da zuwa.
Yawa, Almini kafinta ne ya dawo dai malam.
To masha Allah, Malam Aminu kafinta ne ya dawo.
Eh, da ne dama magana da nake ɗazu kamar na ji wannan dangane din kamar ya ba da amsar, kamar ya ba da amsar da nake nufin.
To bismillah Malam Aminu. To
Saboda kaga da abin da nake nufi Ibn Hajar, kaga bayanan da yayi a kamar halhe biyu ne.
Na'am.
Tana iya yana nufin banda su sahabbai a tsakaninsu su mutane ne daban, idan suka yi wannan maganar zai zamanto su ne wannan la'anar zindiƙan su banda sahabbai
lalle kam.
Na'am.
tsakaninsu, ko ku a'a iya mu ne aka ce mu ne zindiƙai, su kuma ba su ba ne, tunda su junansu ne duka manya ne.
Lalle kam ya so ya kama da haka fa wannan abin da ka ilta, saboda cewa yayi idza
Eh, wato
To kaga he na ji
ra'aita ahadan, kaga
sosai labari ne
bayanin kamar yau
bai ce sa.
yake bayarwa.
he na ji hadisin da ya jawo Kamar ya ba da amsar da nake kamar tunani haka.
Na'am, ai za mu kawo inda yake karara sosai, malam
In na fahimta.
Malam
Ina.
Malam Aminu ko?
Malam Aminu. Eh, Aminu Kafinta.
Eh, za mu kawo inda yake karar ɗin me ake cewa, ba yana nufin kawai me ake cewa mu ake nufi su ban da su.
Yau.
Eh, za mu kawo insha Allah wal azim.
Saboda ai, Eh, ga kamar Ibn Hajar yana ganin kamar cewar a'a, mu banda su sahabbai ya su ba matsala. Mu ne da matsala.
Na'am.
To kuma malam na biya ilawo, ina magana da ake cewa wai an yafe musu, wai shin da aka ce an yafe musu, me suka yi wanda da can Allah aka ce ya yafe? Tunda dama da an yi magana kan sahabbai zaka ji ana cewa ai Allah ya yafe musu, ya yafe musu. Na taba jin wannan Sheikh Dahiru Bauchi yana wani bayani yana cewa ai su sahabbai abubuwan da ya faru tsakanin su Allah ya yafe musu. To wai ni yanda Allah ya yafe ɗin, ni dai ban san aya ba, ne nake malam ko da ayar
Insha Allah in mun zo akwai bahasi akan wannan insha Allah wal azim, duk muna da iskalat akan wannan. Ahsantum.
Wannan wa salamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sosai, sosai malam Laminu ko?
Malam Muhammad Amin.
Eh, insha Allah azim, waɗannan bayanan naku suna daga cikin wato mai ake cewa tsarin su karatuttukan namu.
Kafinta,
An lura ko? Insha Allah azim, shi yasa muka ce wato a hankula a biyo mu a hankula za a yi ji insha Allah bayanai.
Haka yake.
Shin yafiyan ya tabbata, shin akwai shi ko bai da samuwa, shin wa ma ne kirkiro wannan magana?
An yi An yi gafarta malam, ma zan so a ce sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana ku fara fito da irin waɗannan hayaniyoyin a cikin shi littafin Askalani.
Na'am. Na'am. Eh, sahih, akwai abubuwa sosai wanda Sosai.
Shi gashi ya kawo ka'ida, amma kuma a cikin littafin sa ga ka'idar an gurguza ta.
Sosai, sosai. Insha Allah azim, a biyo mu a hankula za mu faɗi komai bi haulihi ta'ala insha Allah azim.
Alhamdulillah.
Kuma komai zai bayyana a duniyan wato mai ake cewa karatu insha Allah azim.
Alhamdulillah, akwai sako da Malam Abubakar Garba Uwais ya turo, to amma dai ana gaya mana lokacin mu ya riga ya ƙare.
To lokaci ya ƙare.
Eh.
To la ba su insha Allah muna godiya ga kowa insha Allah azim.
Alhamdulillah.
Masu tambayoyi ku dinga bibiyo mu insha Allah akan mun da ku tambaya insha Allah azim, musamman kan shi wannan dan uwa wato mai ake cewa Malam Muhammad.
Wanda ya tambaya, Malam Muhammad, Muhammad daga Potiskum, tambayoyin shi suna da matuƙar muhimmanci sosai.
Ake daga sosai insha Allah azim. Tambayan ka tana da wato gayar muhimmanci, kuma akan wannan muke so ne karatu, kuma zaka gani insha Allah azim bayanan za mu insha Allah. Muna godiya.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Masu kallon masu girma, a nan ne muke ban kwana da ku, sai mun sake saduwa da ku in Allah ya yarda a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.